Ya zo ya gabatar da ya kaddamar da ayyuka na alheri wanda zai kai ga mutanenmu. Komi yake yi zai aje ya dawo Najeriya, kuma gashi yau ya zo birnin Kebbi, yau ma ya dawo da safe, kuma gashi yanzu ya zo Kebbi State, ba saboda koyi ba, saboda shawar da aka gare ga al'ummar jihar Kebbi da kuma ƙoƙarin da yana da conviction na ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ta kama ma manoma domin su ji daɗin yin nomansu inda ya kamata. Wayannan abubuwan da kun ga gani ga suna ai display. Wannan ba mu ƙarya, ba mu dalilin da za mu wa mutane ƙarya. Duk abin da muke yi, daidai da ɗan adawa, in adawa shi kai ta gaskiya ta tsakani da Allah, ya san waɗannan kayan da an ka jera nan ba banza ta kawo su ba. Kuma kayan nan ba wani kaya jikka guda ba za ta koma su ba. Duk su da za a yi nan za a raba su. Kwamitin da an kasa su tabbatar da cewa sun wa mutane adalci. A kai kaya ga grassroots, mabukata su mori wannan gwamnati. Kuna ganin kayan da an kai display ga su nan. Last year an yi haka, waccan shekara an yi haka. Shekaran ma da muka zo gwamnati mun yi haka a ƙaramar hukumar mulki ta Suru. So wannan abin da ake yi ana yi ne domin a taimaka ma manoma kuma a taimaka ma al'umma. Ba wani mutum ko wani group of people da za su je wannan kaya, mun ba da umarni ga jami'an tsaro. Duk wanda an ga ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan kayan ya kai kasuwa ya sai suwa ko ya kiro wani gidan shi, in an ka kama shi, da wanda ya zo saye da wanda ya sai suwa, duk aka kama su kuma za a hukunta su. Saboda babu dalilin da zai sa dama ce ka samu, in dai ba za ka yi amfani da shi ba, to Allah ka shiga ka bari wani ya samu wanda zai yi amfani da shi. Kuma na ce distribution ɗin da za a yi, ba wani kwamishina da zai je ya ce a'a a bashi, ba wani ɗan majalisar jiha da zai je ya ce a bashi nashi, ba wani chairman na local government wanda zai ce ya je a bashi. Wayannan duka kama ma gwamnati ya kamata su yi. Kuma tunda mun yarda mu yi aiki tare, mu taimaka ma juna, to wayannan mutanen ma, ko wani ɗan majalisa ko chairman na local government ko commissioner, mutane ne za a kai a ba wannan abu. To in baka saye kafa mutane ba, ka bari wanda gwamnati sai shi kai ga mutane. Saboda haka muna godiya ga al'ummar jihar Kebbi bisa ga goyon bayan da suka ba mu. Muna godiya ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban Bola Ahmed Tinubu da irin gudunmuwa da goyon baya da ake ba mu. Wannan abinci ne da kayan noma waɗanda Allah ƙaddari yau za a gabatar da su, kuma muna kira ga al'ummarmu kowa ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan abu. Daga ƙarshe muna yi kowa fata alheri, mutanen da suka zo mana wurare daban-daban domin a yi wannan occasion. Idan aka kare, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa.